نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a ta farko. Okay. Wayan ta mutu ma gaba ɗaya. Muna Juma'a ta farko a watan Muharram. Yau zai zama 3, 3 ne ko? 3 ga watan Shahrullahil Muharram, ba'da hijratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Shahrullahil Muharram shine farkon watannin Musulunci. Kuma Shahrullahil Muharram yana daga cikin watanni masu alfarma da shi Allah ya fara, wata mai alfarma, sannan kuma da shi Allah ya cika, mana da wata mai alfarma ke. Tsarin watannin Musulunci, wata mai alfarma shine na farko, wata mai alfarma shine na ƙarshe. Mana kenan muna da watanni 12. Kamar da Allah ya gaya mana aya ta 36 a Suratul Tauba, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Mana wannan ayan ita ce take maganan watanni, tsarin watanni a Musulunci. To tunda muna farkon watan, ina ga akan shi za mu bayani. Inna iddatash shuhuri, adadin watanni a gurin Allah, inna iddatash shuhuri inda Allah, sai ce 12 shahara, watanni 12 ne. Kuma fi kitabillah, a littafin Allah, yawma khalaqas samawati wal ard, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, watanni 12 suke nan. Kaga kenan ba wai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara kirgin shekara ba kenan. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran. Kaga 12 shahran su ne suke ba da nawa? Sune suke ba da shekara kenan. Kuma tun yaushe kirgin yake? Yawma khalaqas samawati wal ard. Sai Allah ce minha arba'atun hurum. Akwai watanni huɗu masu alfarma. Watanni huɗu masu alfarma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su, ya ce thalathun mutawaliyat. To zaka sha mamaki yanzu da zaka shiga cikin gari, wai gafata malam, wani wata ne mai alfarma, ka dinga ɗauka, kuma a sa live ana ɗauka. To zaka ga tarin shirme. Saboda mutane yawanci sun fi gamsuwa da muhadara. Yau haka mazan mu suke, haka matan ma suke. Yanzu haka ma daga muhadara nake. Amma da an ce wani malami ne daga cikin gari zai yi muhadaran, duk abin da zai bayar, yau mutane ba za su hankali ba. Kuma an ce wani bako ne zai zo, masha Allah, za mu je mu ji menene menene. Kuma yaka duba kusan abin da za a faɗa, kusan duk shi ake gaya muku. Shi ɗin ne dai, ba wani sabon abu ba. Ce alhamdulillah. Yanzu ko a nan za a ce wani bakon malami zai zo, zaka ga za zuwa cika. To kuma bai wuce ya zo ya gaya muku abin da ake gaya muku yau da gobe ba. Tunda zaka shiga gari, wani watanni ne masu alfarma, wanda zai ce maka Ramadan, zai ce Rabiul Awwal, ce okay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Thalathun mutawaliyat, uku suna jere. Kaga Shawwal baya ciki, kamar yadda na ji wani malami ɗazu a sallan Juma'a, wai shi Shawwal fa yake faɗa, ce kash, Shawwal kuma cikin watanni masu alfarma, ko dai ai sabil da baki ne. Thalathun mutawaliyat, zaka fara da Zulqa'da, watan 11 kenan, Zulhijja watan 12, Al-Muharram. Kaga a jere suke daga sama kenan. Watan 11, watan 12, Al-Muharram shine wannan watan da muke ciki kenan. Sai kuma Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, to minha arba'atun hurum. To shi wannan wata na Al-Muharram kaga yana daga cikin watanni masu alfarma, da wani Al-Hasan al-Basri ya ce da shi Allah ya fara wata mai alfarma, da wata mai alfarma aka cika, ma'ana Zulhijja ke. To da wannan a cikin watannin suke cewa wannan wata mai alfarma na Al-Muharram shine mafificin watanni masu alfarma. Kuma babban ibada da take cikin Al-Muharram shine abin da ya zo a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahi al-Muharram. Babbar ibada da take cikin watan kenan, mafificin azumi banda na Ramadana shine watan Allah al-Muharram. Kaga shi watan ma yana da tagomashi a ce watan Allah. A duk watannin babu wani watan da ake ce mai watan Allah al-Muharram, watan Allah Ramadan, watan Allah Zulhijja, a kawai za a faɗi sunan shi ne kai tsaye, Ramadan. Kun kaga dama ka ce shaharu Ramadan, amma wannan sai an ƙara shaharullahi al-Muharram. To kaga kenan mu yawaita ibadan azumi iyayen da za mu iya. Ga dai Alhamis ta farko ta wuce, Juma'a ma ta farko ta wuce, to sai rage mana daga satin da za mu shiga gwargwadon yadda zaka iya. Amma in ka yi, ka ma kanka, in na yi, na ma kaina, in kun yi, kun ma kanku, in yayi can ya ma kanshi, in ta yi ta ma kanta, duk wanda ya yi da ya ma kanshi. To azumi nawa za ka iya? To maybe ka ce duk Litinin Litinin, duk Alhamis Alhamis. Kaga Litinin Litinin maybe ta zo guda huɗu, Alhamis Alhamis, imma guda huɗu ko guda biyar ke. In watan ya cika cif cif biyar ne, in bai cika ba shi ma huɗu ne. Kaga 4 plus 4 ya zama 8 ke. Kaga 4 plus 4 ba irin na APC ba, 4 plus 4 ba irin na PDP ba, 4 plus 4 ba irin na Labour ba, 4 plus 4 ba irin na ɗan siyasa ba. Ina gane 4 plus 4 ɗin ku? Yau ka yi Litinin huɗu, Alhamis huɗu, abin da ake nufi ke. Amma duk wanda aka ɗan ɗora shi akan karagar mulki ya ji daɗi, ya ce 4 plus 4. 4 plus 4. To ga asalin 4 plus 4 da zaka duk sati. To maybe ranar Alhamis mai zuwa zai faɗo mana ranar mai 9 ga wata ne. 9 ga wata. To kaga daman suna cin Alhamis ɗin kenan. Ko ba sa ciki? Yana ciki. To ranar 10 ga wata, rana irin ta yau kenan. Kaman za a yi karatu rana irin ta yau kuwa? Kai, kaman zai zama da wahala. Ni ban tsaya na yi buɗe baki ba, kai kuma ka zo ka ce wai kai ka yi azumi za ka je gida ka yi buɗe baki. Ce okay. Kaga ko? A gwanda a haƙura, maybe ma kaman zan yi tafiya. Akwai daura da za a yi a Niger. Yau bana nan ma. Ko kuma ko na dawo a ranar zan dawo, kaga ba zan iya zuwa kuma in yi karatu ba. Ko zan iya? Ba zan iya ba gaskiya. In dawo daga Niger kuma maybe ina azumi kuma in taho karatu. Sai dai a haƙuri sai wani satin kenan. To ranar sati mai zuwa, ranar 10 ga wata. To kaga yanzu muna da 4 plus 4, Tasu'a ya shiga ranar 9 ga wata. Yanzu plus 1 ya zama 10 kenan. To sai kuma a plus 1 ya zama 9 kenan. To sai mu je 13, 14, 15. Maybe 13 ma ya sake faɗo mana a cikin ranar Litinin ne. To kaga shikenan, alhamdulillah, tunda suna ta faɗowa, masha Allah.
To kaga sai mu sake 13, sai 14, muna da ƙarin kwana ɗaya kenan. 15, muna da ƙarin kwanaki biyu kenan. To kaga akallu shi da ya ce kai azumi irin 12 ɗin a cikin wannan wata na Al-Muharram. In ka ɗan ƙara ya zama 15, amma 15 shine an tasuma yawman wa tuftira yawman, kai yau gobe ka sha. To gashi har yau kwana 3, guda nawa ne yake nan? To kaga dai baraka iya targeting ba, tasumu yawman wa tuftiru yawman, zai zama maka da wahala. Sai dai kai yaya, sai dai kai mata yassara. To minha arba'atun hurum. Allah ce zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye. Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Imma fihinna ya koma kan wayannan watanni minha arba'atun hurum, ko kuma fala tazlimu fihinna a cikin watannin gaba ɗaya. Domin Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi, ko ma yaushe ne, faqad zalama nafsa. To fala tazlimu fihinna anfusakum. To sai Allah ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Sai Allah ya cika da wani sinadari mai muhimmanci: wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Okay, farkon shekara, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin a cikin Muharram, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin idza ila Dhilhijja. Ku sani lallai Allah yana tare da masu tsoron shi. Kenan me Allah yake so mu samu? Taqwallahi ta'ala. Da wannan da na duba sai samu a ga ayoyi uku sun kare da wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Yanzu a nan Suratul Tauba muna da biyu, sai Suratul Baqara guda ɗaya. A Suratul Tauba wannan aya ta 36, sai ta aya 1 2 3, 1 2 3, shine ya ayyuhallazina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani fa lalle Allah yana tare da masu taƙawa. Ana buƙatar lalle mu kasance mu samu taƙawa ke. To sai na Suratul Baqara 194, ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurumatu qisas, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Ce wattaqullah. Ka duba wajen ta'addanci ne fa an ce wattaqullah wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani lallai Allah yana tare da masu tsoron shi. Yanzu muka tattara ayoyin gaba ɗaya, kaga dai wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Yanzu babban guzurinmu, yanzu muna farkon shekara, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. To mu ɗauki falaloli ko guda 10 ne, na ga karatun sai ishe mu haka. To kafin nan, mecece taqwa? Kamar tunda ayan sun kare da wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. To mecece taqwa? Yau taqwa za mu iya definition ɗinta akan abubuwa guda 10. Na farko, al-khawfu min al-jalili. Ɗaya ke, al-khawfu min al-jalil, ka kasance kana jin tsoron aljalilu, shine Allah. In an ce dan Allah bari, dan Allah kai haƙuri, to kama an gama da kai kenan. Dan Allah bari, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Amma zukatanmu da yawa wallahi ba haka suke. In an ce dan Allah bari, wani ma kaman an zage shi ne. Ga wani can wai sarkin dogare, in ya daga gora zai buga. In an ce dan Allah bari, wai kaman an zage shi ne. A'udhu billahi. To haka zukatanmu mu ma da yawan mu haka muke. In an ce bari, kaman an sake ziga kake ne. In an ce dan Allah ka bari, dan Allah ka yi haƙuri, ya ce ina, ai na riga na rantse, wallahi tallahi, ina, billahi allazi la ilaha illa huwa. To kaga ina imani yake? Al-khawfu min al-jalil, tsoron Allah kenan. Wal amalu bit tanzil, mu kasance muna aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce taqwa kenan. Wal qana'atu bil qalil, ka wadata da kankanin abin da Allah ya baka. To yawanci kuma ba mu da wadatan kankanin abin da Allah ya ba mu, muna ɗaga kai ne, muna ganin wane da wane da wane. Kaga matsala kenan. Mana kenan taqwan kaman ba mu same ta ba kenan. Wal qana'atu bil qalil. Sai kuma abu na huɗu, wal isti'dadu li yawmir rahil, tanadi, wanda kowa a cikin mun da za a ce yau zaka mutu, kafin gobe ka mutu, sai mutum ya sake tanadi. Amma a cikin magabata akwai wanda za a ce mai yau zai mutu yanzu yanzun nan, to baya buƙatan ya ƙara komai akan aikin shi. Okay, komai ba zai ƙara ba, yanda yake ɗin nan haka yake. Amma da za a ce min yau zan mutu, to kaga akwai abubuwan da ya kamata in sake shishirya su ko akwai abubuwan da ya kamata in yi tanadin su. Kamar su magabata ba sa buƙatan tanadin komai. Wannan ɓangaren farko na takawa kenan, wannan tarifi. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin, masu tsoron Allah, masu aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu wadata da kankanin abin da Allah ya ba su. Sannan abu na huɗu kuma, masu tanadin gobe kiyama. Ga tarifi na Talq ibn Habib, shi kuma ya kawo mana abubuwa guda shida ne, 3 plus 3 ko 3 ratio 3. At-taqwa ya ce an na'mala bi ta'ati Allahi ala nurin min Allahi narju thawaballahi. Wannan ita ce taqwa kenan. An na'mala bi ta'ati Allah, mu kasance masu biyayya ga Allah, akan Allah ya umarce mu, akan haske daga gurin Allah, kuma muna fatan me? Thawaballah, ladan Allah, aljannar Allah, yardar Allah, ƙaunar Allah. To sai ɓangare na biyu, wa an natruka ma'siyatallah, kuma mu bar saban Allah, ala nurin min Allah, duk sabo mu bar shi. Kaga wannan an na'mala bi ta'atillah, duk biyayya mu yi, nan kuma duk sabo mu bari. Wannan jikakken aiki ne al'umman, jikakke sosai. An na'mala bi ta'atillah aiki ne mai wahala. Sannan wa an natruka ma'siyatallah shi ma aiki ne mai wahala, sai wanda Allah ya datar da su. To har kaga in ba mu samu an na'mala bi ta'atillah, ba mu samu taqwa ba kenan. Sannan wa an natruka ma'siyatallah, ba mu samu tsoron Allah ba kenan. Kuma a can narju thawaballah, muna fatan dacewa da ladan Allah. To da yawa za samu me zan samu wannan aikin ma, menene Allah zai bani? To sannan kuma wajen saban Allah, na khafu me iqaballahi. To so da yawa zaka ji yaro ya ce to wallahi in yayi kaza Allah ya soya shi, in yayi kaza Allah ya babbaka shi. To kaji ko da zo lima ya ji haka. Eh, wani jahilcin ma da na ji a gurin wani ɗan yaro ɗan kankani, wai in ba kaza ko in kaza ne, duk ƴan wutan nan har Fir'auna da Hamana duk a cire su a sa shi shi kaɗai. Ɗan bala'i. Duk kowa da kowa, har da shaidan, kowa da kowa a cire shi kaɗai a sa shi. Kaji baƙin jahilci ke. Wannan jahilcin yayi baƙi sosai. Ka ji fa? Wai duk ƴan wuta a cire shi a sa shi shi kaɗai. To ko a ina ake samun irin wannan jahilcin? Maybe daga fina-finai ko irin zaman daba-daba ɗin nan. To, yaro ƙarami fa, bai wuce shekara 10 ba. Wa in ba haka ko in haka ne, to Allah ya cire duk ƴan wuta a sa shi shi kaɗai. A'a. Ce oke, wannan kaga jahilcin ma ya fi jahiliyan mutanen farko. To zaka ji inda yara suke katobara sosai. Tsoron azabar Allah ma ba a yi. Ba a yi. Ce Allah ya babbaka shi, kuma da gaske ne fa. In yayi kaza din Allah ya kuma yayi din. Ko in bai yi kaza ba kuma sai ya zo ya saba. To kaga tsoron azaban Allah ba a yi. Zaka ji ana wasa misali a Facebook ko kuma wani guri haka, ce riba Allah ya ce mutum ya karya ci ko in ya ci kuma ya ci wuta, to shi ya ce ko wutan ne a bashi ci, in riban ne ko wutan ne a bashi ci, wai akan wasa ke ne. Ce to kaga tsoron azabar Allah ma ba ma yi. To kaga kenan babu tsoron Allah. To wani abu shi da kenan, an na'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah Narju thawaballah, ɓangaren dama kenan. Sai wa an natruka ma'siyatallah, mu bar saban Allah. To zaka ga wani dan ta'adda ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, ko manzon Allah ya hana kaza sai yayi. Ce okay. Ka ji fa, wai wallahi tallahi ko manzon Allah ya hana shi wallahi sai yayi. Ce okay. To tsagerancin ma ya kai har gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga dai al'umman kaman ba mu shirya wani tsoron Allah ba ke. Ba mu shirya shiga layin masu tsoron Allah. Idan ba mu shirya ba kuwa jiki magayi. Baba Buhari yana ta gaya mana jiki magayi, jiki magayi. To da shi jiki magayin ko wallahi sai mun gan shi. Wa an natruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah nakhafu iqab Allah. Yanzu ina son karanto mana falaloli 10 a farkon shekara kenan, tunda ayoyin da suka zo, musamman aya ta 36, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, a cikin shekara ɗaya kenan, watannin shekara, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. To kaga lalle ana buƙatan kowa ya samu tsoron Allah. Kuma lura da cewa wannan wasiya ta taqwallah, Allah sai da ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Okay. To da wannan ya gane me aka gaya mai sosai. Don zaka ji a cikin addu'o'in shi, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa, ba wattaqwa ba fa. Shi ma na ji wani liman ɗazo ya wattaqwa kuma ce a wannan irin karatu ne mu. Kaman karatun ne ba a duba sosai koya ne, Allahu a'lam. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa, shi din ne dai taqwan, wal afafa wal ghina. Ce Allahumma ati nafsi taqwaha, shi ma fa kenan, wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Idan mutum zai tafiya ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman guziri. Mu yanzu mutum zai tafiya ce da Allah na zo ina neman guziri. Yau guzirin me yake nema? Wallahi kuɗin mota, kuɗi yake nema. Amma su a lokacin su yana neman guziri, ya Rasulullah zawwidni, inni uridu safaran fazawwidni. Ce zawwadaka Allahu taqwa. Okay, su ƴan lahira ne. Kamar yanzu abin ya bambanta kawai. Su sahabbai da magabata ƴan lahira ne ko? Mu kuma ƴan ina ne? Ƴan duniya. Wallahi mafi yawancin mu ƴan duniya ne. Yanzu dai mutum zai ce zai tafiya, to Allah ina buƙatan guziri. Kai ma yanzu shi ya gane me kake nufi, shi ma din kai ma ka gane me yake nema. Musamman yanzu da kuɗaɗen motoci suka yi tsada. To kaga yana buƙatan guziri a ɗan ƙara mai kenan. Amma ko kaɗan zawwadaka Allahu taqwa, mutum zai tafiya, wa ghafara dhanbaka wa yassara laka alkhayra haythu ma kunta. Mu'minai kam gashi nan gurare da yawa da Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, da yawa da yawa ko. Wani lokaci zai zo direct ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, wani lokaci kuma ya allazina amanu ku yi kaza ku yi kaza, ce wattaqullah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, kaga direct ne. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, sai sake cewa wattaqullah. Hai, wannan ayan ƙarfinta ya kai fa. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, kowa ya ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowace rai, nan ba istisna'in wani ba, kowace rai, wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, ghad yawm al qiyamah ke ce wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kaga dare ya allazina amanu taqullah, ya allazina amanu taqullaha wa batagu ilayhi alwasila, ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kaga dare ya allazina amanu taqullaha wa dharu ma baqi min ar-riba in kuntum mu'minin. To kaga wannan direct, sai kuma wanda zai zo ya allazina amanu ku yi kaza ku yi kaza, ce wattaqullah. Kamar me? Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru. Dan Najeriya na bukatan haƙuri ko? Dole yanzu haƙuri ya kama ni dole. In kuma na ce ba zan yi ba kar in yi, shikenan. Eh, duk wanda ya ce ba zai yi haƙuri ba kar yayi. Ba Allah ya ce allazina amanu sabiru? Ina wanda ba zai yi haƙuri ba kar yayi. Yanzu wahalan fetur ma kawai ya ishe ka. Sannan can kuma in hawan jini ya kama ka to shikenan.
Yanzu dole sai ka yi haƙuri da zuwa gurin likita ko? Dole sai ka yi haƙuri da siyan magani. Wannan haƙurin dole ne. To kaga gwanda ma an ɗauki na ya allazina amanu sabiru. Yawwa. To ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, sai ce me? Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wasiya dai da tsoron Allah yana da yawa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, sai ce me? Wattaqullaha innallaha samiun alim. Tare da kuma wasu wasiyoyi da za su zo ba tare da lalle zai zo da ya allazina amanu ba. Sai kaga Allah mai girma ɗaukaka ya cika wasiyan da cewa to ku ji tsoron Allah. Walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, kowa da kowa, an ittaqullah, kowa da kowa. To ya ayyuhan nasu ma, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Domin ka ji tsoron Allah, to in an girgiza ƙasan wallahi zaka samu da sauƙi. Amma baka je da tsoron Allah ba, wallahi ka shiga wahala. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Wa rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullah. Daga nan shi ma taqwallahi so biyu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan ayar dan Najeriya yana bukatan ta sosai, musamman inna Allaha kana alaikum raqiba. Duk wata ciwa-ciwa, inda za mu ɗauki wannan aya ita kaɗai mai aiki da ita, mun gama. Duk wani corruption, inna Allaha kana alaikum raqiba, an gama. To amma karatun da ya gashi nan barkate ana ta yi, amma aikin fa shine jiƙaƙƙe, aikin shi yake gagaran mu. To mu je a gurguje falaloli guda 10 na tsoron Allah. Wannan karatun na yi shi, na sake maimaita, na sake maimaita. To amma dai har yanzu dai muna da buƙatan karatun, tunda maganar tsoron Allah ba dama ka ce wai ka rabu da shi. Shi din ne dai jagoran mu har aljanna. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Kaga ko? Ma'ana hanyar dai da zai kai mu har aljanna ke. To za mu gaji da shi? Ina. Falalan farko, Allah zai sauƙaƙa mana. Ba za ana neman sauƙi a gurin gwamnati ba? Ta wace gwamnatin ce ta sauƙaƙa maka? Wai tallafi menene menene za a raba 8,000 menene menene, 8,000 ɗin me? 8,000 ɗin me? Wannan kawai man za su salwantar mana da dukiya ne, ko za a yi wata ciwa-ciwa dai can masu waftara su waftara. 8,000 takwas ga ɗan Najeriya. Yanzu 8,000, yanzu komai zan sa 8,000, in na sa man 8,000 zai kai min ina ne? Eh, zai kai min ina ne? 8,000, kaga 617. Eh, 8,000 ya wuce lita 12, 13, lita 13. To a ƙaddarta motan tana shan mai, ka zuba lita 13, khalas, zuwa gobe da safe ba abin da zaka gani ko. Yanzu an ba ɗan Najeriya tallafin me kenan? Gwanda a tattara PTF lokacin Abacha, nawa ake ciccirewa ne aka yi wannan ayyukan da aka yi? ₦2. To yanzu kuma daga mai da ya tashi daga ₦190 ya koma 617, naira nawa kenan? To kagan aikin da gaske za a yi, wallahi a Najeriya za ta iya gyaruwa cikin wata 4, 5. Duk nan za ka ga kawai titina ne kawai. Domin ka duba a can nawa aka ciccire kuma aikin nawa aka yi da shi. Yanzu kuma kuɗin da yake subsidy aka ciccire, to ya za a yi da shi? Kaga kowa an ce za a bashi miliyan miliyan. Ka ji wai naira 100, wai naira 8,000 ba. Ba wai ma suna maganar miliyan miliyan ba fa, miliyan takwas takwas. Eh, kaga da shi ne ce wallahi a raba mana miliyan takwas takwas. Amma dubu takwas takwas, ce Allah ya isa ma. In ka mun maganar dubu takwas takwas, ce Allah ya isa ma. Domin ka ɓata mana kuɗi ne kawai, ka ɓata mana lokaci. To jama'a dai muna son sauƙi, Wace hanya za mu bi? Mu ji tsoron Allah. To kaga kamar mu 'yan Najeriya ne ba mu shirya tsoron Allah ba, da wannan kawai muke ta shiga garari ke. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. To mu gwada tsoron Allah mu gani mana. Dukkan mu mu gwada, wallahi Allah zai samar mana da sauƙi. Eh kenan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yanzu ga talauci ne da ya fara ƙaƙuban mutane da ƙarfi. To yanzu ya za a yi? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Damuwoyin da muke ciki sai Allah ya ba mu mafita. Na uku, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kuma wallahi Allah ya azurta bawa ta yanda baya tsammani. Kaga yanzu wai 8,000 da suke, ai kana tsammanin za a baka 8,000. To amma tsoron Allah shi ta yanda baka tsammani kawai Allah zai kwararo maka. Idan muka ji tsoron Allah, ayan da muka karanta, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, da kuma inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Kaga dai duka falaloli na tsoron Allah. Abu na biyar, idan muka samu tsoron Allah, to zaka samu albarkatu, albarkatu sama da ƙasa wanda suka yi saura kenan. Sai Allah ya tabbatar mana da su. Kaga ɗan Najeriya yana buƙatar ya ji tsoron Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, a haɗa abubuwa biyu ne ke. To la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Musamman yanzu ɗan arewa, in ana ƙididdiga su waye suka fi talauci, sai a ce ɗan arewa. To kaga mu ma ai Allah, muka ji tsoron Allah, Allah zai buɗe mana. Za a ce an samu man fetur a guri kaza, an samu man fetur, amma wanne ne aka fara haƙa? Kamar ba ko ɗaya. Sai dai kawai an bar shi dai a rubuce. An samu man fetur a guri kaza, eh, akwai zinare a guri kaza da kaza. Zinare dai ana ta kwasa, amma man fetur tukunna. To kaga kenan da za mu ji tsoron Allah, Allah sai ya sake mana buɗi. Lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Kaga kenan ashe laifin wa? Laifin mu kenan. Abu na shida, idan muka ji tsoron Allah, sai Allah ya karɓa mana ibadunmu. A ƙarƙashin watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. In duk abin da za mu yi a duniya, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin kawai. Ba na cikin muttaqin, to Allah ba zai karɓa mun ba, ban isa Allah ya karɓa mun ba. To wannan magana ce babba. In ba ka ce waye ubanka, wani ya ce waye uban shi, sai to waye uban naka? Shi Allah ba lura wai waye ubana, ina waye ubana, ina ban kai ba wallahi. Tun daga ƴaƴan annabawan Allah, waye iyayensu? Annabawan Allah. Wannan ƴaƴan guda biyu waye babansu? Watlu alaihim naba abnai adama, annabi Adam ne babansu. To amma kuma dangantakan ya amfanar da su? Ya amfanar da shi wancan din da ba a karɓi nashi ba. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kaga wannan ba a karɓa mai ba, dangantakan shi da annabi Adam ya amfanar da shi? Bai amfanar da shi ba. Dan annabi Nuhu, dangantakan shi ya amfanar da shi? Bai amfanar da shi ba. To da wannan kawai in gane innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina kawai shike. In na yi takawa Allah ya karɓa mun, ban yi takawa ba khalas. Sannan ya zan zama wani a gurin Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Amma mu a ganin mu kamar 'yan siyasa su ne maɗaukaka, masu kuɗi, masu sarauta. Inda wani sarki zai zo nan da za ka gani, eh, ko wani ɗan siyasa babba inda zai zo nan, to da za ka ga abin mamaki. Kamar shi ne kawai babban mutum a gurin Allah. Kalali kuma a gurin Allah ba lallai ya zama wani babban mutum ba, maybe fiffiken sauro ma ya fi shi nauyi. To inna akramakum indallahi atqakum. To kaga lalle mu samu tsoron Allah bi idnillahi ta'ala. Ga damuwoyi nan barkate suna damun mu, bi idnillahi ta'ala za mu kai gaci insha Allah. Abu na takwas, To, yanzu muka tsallaka can lahira, yanzu abubuwa uku za su mana amfani sosai. Taƙawa za ta taimaka mana sosai wajen waɗannan abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, taƙawa za ta taimaka mana wajen ƙetare kan siraɗi. Wani babban ƙalubale ne da ba ka taɓa gani irin shi ba, kuma ba za ka taɓa ganin irin shi ba sai ka je tukun. Gada ce siririya a saman jahannama, ahaddu min as-sayf, tafi takwabi kaifi, wa adaqqu min ash-sha'r, yafi gashi siranta, kuma sai na wuce sai ka wuce. Wa in minkum illa wariduha. Ka taba ganin tashi hankali irin wannan kuwa? Ina. Da wannan kiyama baka taba ganin tashin hankali da ya kai ta ba. Da wannan fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Karamin yaro ko ya kama furfura saboda bala'in ranar. To dole sai na wuce, sai ka wuce. To me zai taimaka mu in wuce din, kar in fada cikin jahannama? Me Allah ya ambata? Taqawa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw. Kawai kawai thumma nunajji alladhina ittaqaw, sai Allah ya tseratar da masu takawa kawai. Na shirya in shiga cikin su kuwa? Kun amma wa zai ce ittaqillah, sai ya ce an rena ka. Da yawan mu wallahi haka muke. Ce malam ka ji tsoron Allah. Ce ni zaka ce in ji tsoron Allah kamar ni? Okay. Wallahi da yawan mun an ce ka ji tsoron Allah, wai irin an rena ka ɗin nan ke. Ce okay. To thumma nunajji alladhina taqaw, ga ranan tsoron Allah. Yanzu ba wai ana maganan farashin man fetur ba fa, gas ya ƙaru, kerosene ya ƙaru, ba wannan ba fa. Yanzu babban ƙalubale da yake gabana, yake gabanka, shine ya zan yi samun tsallake wancan gadan. In baka tsallake ba fa kai dan wuta ne wallahi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jifiya. An gama. Kaga tsoron Allah yanzu zai taimaka mana mu wuce kan sirati ke. Amma ba wai ragon da ka yanka. Eh, akwai wasu hadisai aka ga suna yawo lokacin layya. Wai ragon da ka yanka wai shine za ka hawo ya ƙetarar da kai. In ji wa? Ibn al-Arabi ya ce duk irin wannan hadisan la tasihhu. Wanda ma kaga ka kama abu mai kwari kwari. Kar ka je kana ta cewa to ai yanzu ka yanka raguna kaman 20 ko 30. To a ciki wanne zaka hau kenan? Eh, wanne zaka hau? To hadisin dai ba shi da wani asasi. Guri na biyu, yawa tsoron Allah zai taimaka mana mu tsira daga wuta. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Wa sayujannabuha al-atqa. Kaga mai tsoron Allah ya tsira daga ina? Ya tsira daga wuta. To har ka tsira daga wuta daman sai ina? Final final sai aljanna. To tsoron Allah zai ba mu dama insha Allah mu shige aljanna. Ka yanzu wata wahala da na sha a duniya zan mance. Ce kai Abu Ruqayya, ka taba shan wahala a duniya? Ce wallahi ba wata wahalar da ta taba sha. Ana sa ni cikin gidan aljanna duk wata wahala na mance. To kaga babu tsoron Allah ya za ka yi ka shiga aljanna? Aka ce ai to ai mala'ikun na ai mun saba da su ai. An gaya maka kaman custom ne na Najeriya? Eh, to ko custom din ma ya mutuke fuska ka isa ka je ni? Immigration shi ai duk mun saba da su, za mu san musu ai. To in ka je can da me za ka je ka samu mala'iku? Wani cuwa-cuwa za ka yi? Babu. To don nan wasiqal ladhina taqaw rabbahum kaga ila aljannati zumara. Tsoron Allah yayi ke. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina kawai man kana taqiya. Da kuma wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. To kaga mutum baya ciki kar ma ya fara lissafi Allah ya sa muna cikin aljanna. Ina yanzu da wannan wasu falaloli kaman guda 10 kenan.
In na shirya, to sai in dinga roƙon Allah kuma in kama hanyar tsoron Allah. Hanyar tsoron Allah shine a cikin definition da muka faɗa abubuwa guda 10. Na ɗaya, al-khawfu min al-jalil, wal amalu bit tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmir rahil. A wannan ta'arifi ke. Sai kuma an na'mala bi ta'atillah ala nurin min Allah narju thawab Allah. Sai wa an natruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah nakhafu iqab Allah. Lallai aiki ne jajawur, ga shekara ta kama 1445. In ka duba, aminci ya fara taɓarɓare mana sosai. To ban san ko an yi addu'an ganin wata ba, wayansu sun yi, wayansu kuma har yanzu dai ma addu'an ganin watan ba su iya shi ba. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Da kuma addu'an sabuwar shekara, addu'ar sabuwar shekara. Duk da cewa hadisin ya zo baƙo-baƙo, ba wai su littafai da muka san su ne, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ba. Ba nan zaka samu addu'an ba. Sai ka je can kamar irin Mu'jamus Sahaba na Abul Qasim Al-Baghawi da Mu'jamul Awsat na Imam Tabarani. To a can zaka samu irin hadisi. To ba tunda dai hadisi ne, halas. Ibn Hajar kuma ya ce sanadin shi mawqufun sahih. Yani kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yata'allamuna hadha ad-du'a kama yata'allamuna al-Qur'an. Suna koyon wannan addu'a kamar da suke koyon Qur'ani. In shekara ta shiga ko wata ya shiga, Allahumma adkhilhu alaina bil amni. Kaji ko? Bil amni, da aminci. Ka duba dai abin da ya faru kama a Mangu Mangu, wayansu ƙauyuka na Plateau, da amincin ya sukurkuce, yaya mutum nawa ya mutu? Suna da yawa. Bil amni, domin Allah ya saka cin amintattu, waye sai kashe ka? Uban shi ma bai isa ba wallahi. Ya ce uban kuturu yayi kaɗan ballanta na makahu. In dai Allah ya saka cikin amintattu, ba ne sai taɓa ka. Ko da za a yi kukin bindiga ma, sai Allah ya ce bindigar kai ki tashi. Allah dai shi ya san yadda zai baka kariya. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Wallahi Allah shine zai baka kariya. To Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami. Kaga kaman addu'an ganin wata ne. Abinda bambancin kawai shine Allahumma adkhilhu, wancan kuma na shigan wanda muka sani a Hisnul Muslim, Allahumma ahillahu. Okay, wannan Allahumma adkhilhu. Sai ka zo ka ce wa jiwarin minash shaitan wa ridwanin minar rahman. Shine addu'ar sabuwar shekara ke. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wa jiwarin minash shaitani wa ridwanin minar rahman. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunil akhirah, ya mana albarka cin abin da ya ba mu, ya sauƙaƙa mana wahalhalun duniya, ma zahara minha wa ma batana. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su, wanda suka rasu a cikin mu, musamman ka duba yau rasuwa kala kala. Ya ce ga wai ta bayarwa Allah da ta rasu jiya kenan, to ita ta zo ta je gidan ta'aziyya, a'a, ita ma ta rasu. Yau aka haɗa su, su biyun aka musu sallah. Ce okay, kaga shi ajali yana nan gab da gab kenan. To bayan Allah da yawa sun rasu da sassafe kawai, an kai kusan mutum biyar makabartan Zaria Road kenan. Daga ƙarfe 7 dai zuwa ƙarfe 8 da wani abu, mutum biyar suna gurin. Ce okay. To kaga wani lokaci ni ma zan zama ina gurin ko kai kana gurin ke. To Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta musu fid dunya wal akhirah. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu. Idan sati na gaba babu karatu ke. Domin maybe zan yi tafiya, to tafiyan zai zama Talata Laraba ko Talata Laraba Alhamis. Domin ba zai yiwu daga Minna ka taso kuma Alhamis dare zai maka sosai. Dole ka kwana a hanya, ka kwana yau Juma'a, yau a kamo hanya ke. Inda dauran zai zama timetable ɗin Laraba Alhamis.
To kaga har yaushe aka yi karatu har aka tashi kuma ka kamo hanya. Maybe mutum ya kwana zai fi mai kwanciyar hankali ke. To kuma dai ga azumi ma. Kuma an zo azumi ko irin ruwan Lipton ɗin nan babu. Ko ruwan Lipton babu. Kuma yaka ce kai kaje zaka sha ruwa a gida. To ka gani ma da sai in zauna a gida in sha ruwa tukunna kafin to kaga kafin nan in sha tayi ko? To maybe ya ɗauke karatun ya zama dai sai bayan Ashura insha Allah sai mu zo mu koma can cikin littafin mu, littafin Fathul Majid insha Allah. Allah ya datar da mu fi dunyal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.